A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida abar koyi ce ga matan duniya, wanda muke tare da babbar baƙuwar tamu, malamar mu, Malama Hauwa Suleiman. Malama Hauwa, ayiwa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a wancan zaman da muka kasance tare da ita malamar tamu, mun yi mata tambaya dangane da shin ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha abar koyi ce ga matan wancan zamanin ko har wannan zamanin da muke cikinsa. To malama, bismillah, za ku ɗora mana daga inda kuka tsaya a wancan jalasa, wancan zaman kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin bari'il khalaiqi ajma'in. Assalatu wassalamu ala abdillahi wa rasuli wa habibihi wa safiyyi wa hafizi sirri wa muballighi risalati sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna dai magana dangane da kamar tambayar da ta gabata akan cewa ita Sayyida Zahra shin abun koyi ce ga matan zamaninta kawai ko kuma a'a har matan zamanin nan ma abar koyi ce.
Na'am.
Wanda yake sai muka ji a bayanai kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana mana a littafinsa, wato muka yi dubi dangane da cewa a mahangar Alƙur'ani me ake nufi da rayuwa ta haƙiƙa. Wanda muka ji cewa ita rayuwa ta haƙiƙa a kamar yadda Ƙur'ani ya nuna mana shine cewa ba ana nufin wannan rayuwa ta zahiri ɗin da muke rayuwa da mutum muna ganin shi ba ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda Alƙur'ani mai girma waɗansu da suke rayuwa, wato wasu nau'in mutane ko kuma in ce waɗansu mutanen da suke da irin wannan rayuwa ta zahiri ɗin wanda ana ganin su ana mu'amala da su, ya kira su da cewa matattu ne, wanda yake kuma muna ganin su suna rayuwa.
Na'am.
Ko in ce muna rayuwa tare da su. Kamar yadda yake waɗansu kuma wanda ba a rayuwa da su a wannan duniya ɗin ya kira su da cewa rayayyu ne. To a nan muka isa ga natijar cewa to ashe in muka duba za mu ga cewa abin da ake nufi da rayuwa ta haƙiƙa to ba wannan rayuwa ta zahirin ba ne ta wannan duniya. A'a, rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwar da mutum ya kasance yana rayuwa akan fiɗirar da Allah ta'ala ya halicce shi a kai, sannan kuma ya kasance akan tafarkin nan da Allah ta'ala yake buƙata wanda yake zai isar da shi ga hadafin halittarsa. To saboda haka ne ma za mu ga cewa ashe rayuwar to ita wannan ake nufi da ita rayuwa ta haƙiƙa, ba wai wannan rayuwa ta zahiri ɗin ba. Wanda yake kuma mutum in yana da wannan rayuwa ɗin ba shi da luzumin cewa wai sai yana wannan duniya ɗin ne yana rayuwa da mutane haka shine za a ce yana raye.
Na'am. Yana raye.
Yawwa, saboda haka ko da ya bar tsakanin mutane, wato ya bar wannan rayuwa ta wannan duniya ɗin, ya yi hijira ya ƙaura zuwa ga waccan duniya ɗin, to amma kuma yana iya alaƙa da mutanen da suke rayuwa a wannan duniya ɗin.
Na'am.
Kuma mutanen da suke rayuwa a wannan duniya ɗin sukan iya su ma haɗa alaƙa da su, sannan kuma har ma idan wato wanda ya rayu akan wanda yake da rayuwa ta haƙiƙa ɗin ne kamar yadda muke magana, wanda yake rayuwa a wannan duniya ɗin zai iya kamun ƙafa da wanda ba sa rayuwa a wannan duniya ɗin saboda matsayin da suke da shi a wajen Allah ta'ala, ya isa ga abin da yake buƙata.
Na'am.
Ko kuma in ce kamar yadda a taken shirinmu ɗin da muke cewa Sayyida abar koyi ce ga matan duniya, to Sayyida Zahra tare da bata tsakaninmu a wannan rayuwa ta zahiri ɗin, amma na tana rayuwa tare da mu, wato tana nan. Saboda haka Koyi kasantuwarta abin koyi ga mata, ko in ce ga ma mutane baki ɗaya, bai taƙaita da lokacin da matan zamaninta ba.
Na'am. Na'am.
Har duniya ta tsaya, Sayyida Zahra abar koyi ce, kuma mutane za su iya haɗa alaƙa da ita, sannan kuma za su iya kasancewa akan tafarkinta, sannan za ta zama musu abun koyi, samfurin aiki.
Na'am. Wato idan dai har mutanen suka gyara ita wannan fitirar tasu, suka tsarkake, suka wannan kusanta ga Allah Subhanahu wa ta'ala, suka tsaida ibadodinsa duk dai da abubuwan da hukuncin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kan shi ɗan adam ɗin.
Na'am.
Tun da daman kamar yadda kika faɗa mana a wancan farkon, kin ce an halicce mu ne saboda da hadafin Allah Subhanahu wa ta'ala da akwai buƙatarsa da za mu biya masa, ba wai haka kawai aka halicce mu ba.
Sosai. Na'am.
To wato idan yauwa akwai hadafi, wato idan mutum ya samu wannan tsiran, ya nutsu a cikin zuciyarsa, ya gyara wannan fitirar tasa, wato zai iya wannan, zai iya rayuwa, masalan zai iya ita wannan ɗin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Akwai hadafi sosai. Yawwa, zai zama yana duk da Sayyida baya tare da ita wato a wannan rayuwa ta zahiri, amma zai iya zama tamkar yana rayuwa tare da ita a rayuwa ta wannan zahiri ɗin.
Na'am. Na'am. Da ita ta na'am.
Abin nufi zai iya haɗa alaƙa da ita, sannan kuma Sayyida Zahra, ko in ce ba ma Sayyida Zahra kawai ba, bayin Allah, manyan bayin Allah sukan, idan mutum da ya tsaya ya ƙoƙari ya kasance akan fiɗirarsa, ya kasance haɗa alaƙarsa da wa'innan bayin Allah ɗin, to har ma sukan shiryar da shi ga wasu abubuwa, wato ko da a ce wata hanya ya karkace, sukan iya zuwa su nuna masa hanyar da ya kamata ya bi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ya yi ƙoƙari ya haɗa alaƙarsa tsakaninsa da su, sannan ya kasance akan tafarkinsu, sannan kuma ya kasance su ne abun koyi gare shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yanzu da muke magana akan Sayyida Zahra, to mutum in ya zama ya sanya ta abar koyi ɗin, sannan ya haɗa alaƙarsa da ita, to lalle Sayyida Zahra zai zama yana rayuwa da ita tamkar da mutumin da yake ganinta yake ko in ce tamkar yawwa a zahiri tare da su.
Suke rayuwa a zahiri. Na'am. Na'am.
Saboda haka Sayyida Zahra, ko in ce game da wannan dai bayanai da ayoyi da muka ji misalsalu akan bayanin abin da ake nufi da rayuwa ta haƙiƙa, to za mu isa ga natijar cewa ita Sayyida Zahra ba ta kasance abar koyi a matan zamaninta kawai ba, a'a, ta kasance abar koyi ce ga matan duniya baki ɗaya, wanda yake tun daga zamaninta har ƙiyama ta tsaya abar koyi ce ga mata, har ma da maza ɗin baki ɗaya.
Na'am. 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 To malama, kamar yadda ya kasance a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa Sayyida Zahra, Sayyida Maryam da ita Sayyida Asiya abin koyi ne ga dukkan musulmin duniya. Gashi kuma yanzu kuma mun ji Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ma abin koyi ce ga mutane na wannan zamanin da kuma na wancan zamanin. Ko za ki mana bayani yadda abubuwan za mu fahimta ga mu ga masu kallo gaba ɗaya?
To, in na fahimci tambayar, kamar kuna nufin cewa tunda yanzu a bisa bayanai da suka gabata mun ji cewa Sayyida Zahra a bisa matsayin da take da shi da kuma hadafin da Allah Ta'ala ya halicce ta, ya sanya ta abar koyi ce ga mata, wanda yake mata za su kalle ta ta zama musu abun koyi ko samfurin aikinsu.
Mm. Na'am.
To amma kuma ta ɓangare guda kuma Alƙur'ani ko kuma Allah Ta'ala yana ce mana Alƙur'ani mai girma, har yanzu akwai wasu mataye da ya sanya su abin koyi ne ga su muminai kenan, muminan duniya.
Na'am.
To ya za a yi mu isa ko kuma ya za mu fahimci yawwa wannan al'amura guda biyu ɗin?
Mu haɗa waɗannan abubuwa. Na'am.
Ana nufin duka su ukun, kamar wancan da Allah Ta'ala yake cewa a Alƙur'ani, Asiya matar Fir'auna da Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa, cewa su ma abar koyi ne, yanzu ma ga Sayyida Zahra mun ji cewa abar koyi ne. To ana nufin dukansu kenan matsayinsu ɗaya ko kuma a'a?
Yauwa, to yaya za a yi a haɗa waɗannan maganganun a tare?
Aha. To idan muka koma ga maganganun dai a'imma alaihimussalam da kuma shi Alƙur'ani mai girma ɗin, kamar yadda Allah Ta'ala ya kawo mana Alƙur'ani ɗin a nan a Suratul Tahrim aya ta 11 da ta 12, wato da yake ce mana Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am. Na'am.
Wa daraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun zuwa ƙarshen aya. Sannan aya ta 12 sai yake ce mana wa Maryam ibnata Imran allati, shi ma zuwa ƙarshen aya ɗin ko, wanda yake nan ne mahallin shahid ɗinmu, cewa Allah ta'ala ya sanya Sayyida Asiya, wato matar Fir'auna, abun koyi ga muminan duniya, da kuma Maryam binti Imran, yar gida, wato mahaifiyar Annabi Isa kenan.
Na'am. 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 Na'am.
To in muka duba, wannan ayoyi guda biyu suna nuna mana cewa Sayyida Maryam da Asiya matar Fir'auna abun koyi ne ga muminan duniya. Saboda me? Saboda su sun kasance mata ne nagari, sannan kuma su bayi ne na Allah Ta'ala, wanda yake sun kasance akan rayuwar da Ubangijinsu yake so, sun kasance akan rayuwa da tafarkin Allah Ta'ala, akan fiɗirarsu suka rayu, sannan kuma sun yi ƙoƙarin yin duk abin da za su isa ga samun yardar Ubangijinsu, wanda yake yauwa, duk halin da suke ciki na wahalhalu da shara'iɗin zamanin su yadda suka rayu, amma bai sa su sun kauce wannan tafarki ɗin ba.
Na'am. Rabauta kenan. Na'am.
Saboda haka ne ma Allah ta'ala ya suka kasance daga cikin waliyan Allah, bayansa na gari, wanda yake har suka kai ga wannan matsayi ɗin. Allah ta'ala ya yi bayani a muminai cewa wa'annan mataye guda biyun a wani tsani ko kuma a wasu abun koyi ne ga muminai, abun koyi, wato abun koyin aiki ga muminan duniya.
Na'am.
Wato yadda za su yi aikin su kasance akan tafarkin Ubangijin su ma su isa ga kusantar Ubangijinsu kamar yadda waɗannan bayi ɗin suka isa. Duk da cewa ga su Allah ta'ala ya ce ga muminai.
Na'am.
In muka duba a nan, Allah ta'ala bai bambance mana ba cewa maza ko mata, saboda in aka ce muminai ya haɗa duka maza da mata.
Ya haɗa duka. Na'am.
Amma kuma ta wani janibi guda in muka duba sai muga su ɗin kuma mata ne. Wato a nan ma a baya da abin da muke so mu nuni a kai dangane da cewa su abun koyi ne, har yanzu ta ɓangare guda kuma akwai wata nukta mai girma da za mu iya ɗauka. Menene? Shine cewa ashe mace ba kamar yadda mutane ko lokacin jahiliya, ko in ce kama daga lokacin jahiliya, jahiliyar Larabawa sanda aka aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi,
Na'am. Lokacin dai da mata ba su da 'yancinsu. Na'am.
yawwa, zuwa yanzu da fahimtar mutane take dangane da mata.
Mm.
Saboda in muka duba, ita macen ma wani lokaci a ƙashin kanta batta ɗaukan wannan darajar da Allah ta'ala ya bata.
Na'am.
Takan ɗauke kanta kamar ita wata halitta ce ƙasƙantacciya, ko kamar kawai namiji, kamar da aka ce arrijalu qawwamun 'alan nisa, sai ta ɗauka to qawwamun ɗin nan a kowane janibi ne.
Na'am. Ala nisa. Na'am. Na'am.
Alhali kuma a'a, ƙawwamun akwai janibin da ake nufi ƙawwamun, amma ba yana nufin cewa kuma to yanzu ita kuma shikenan ba ta da wani ‘yanci. Abin nufi, abin da nake so na fitar shine cewa hatta a ɓangaren ibada tana jin ta ita a ƙasa take, sai in namijin nan ya ce sannan, ko kuma shine ai kawai.
Na'am. Mhm.
Alhali in muka duba kuma a ɓangare guda Allah ta'ala cewa yayi inna akramakum indallahi atqakum, cewa wanda ya fi mafi girma a cikinku shine mafi tsoron Allah.
Shi ne wa. Na'am.
To kaga a nan ba mace ba namiji, duk wanda ya fi tsoron Allah shine wannan akramakum, shine wato mafifici a wajen Allah ta'ala. Duk wanda ya kusanci Allah ta'ala, ya kasance akan tafarkinsa, shine mafifici, ba wai jinsin mace ko namiji ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a nan kamar a baya da abin da muke magana a kai, shi ma wani ƙalubale ne ga mata cewa su fahimci kansu a matsayinsu na halitta na su mutum ne wanda yake wannan sharafa kuma da Allah ta'ala ya ba wa mutum bai keɓance ta da cewa wai jinsin namiji ba.
Na'am.
Wato matsalar muna haɗa jinsi ne, jinsi da insan.
Mm.
Saboda me? In aka ce insan to wannan ya haɗe, yawwa, duka wani, yawwa, namiji mace.
Ya haɗa gaba ɗaya. Na'am. In kuma aka ce jinsi to ya haɗa mace da namiji. Na'am.
To sai ya zama sai muke kuskuren ɗaukar wannan jinsi ɗin, sai muke ɗora shi kawai a matsayin insan ma.
Na'am. Tunda akwai wani abun da za ka ɗauka kulli.
Akwai kuma wanda za ka ɗauka juzu'i.
Yawwa. Yawwa, kowanne da ɓangarensa. To saboda haka shi ne ma za ka ga mace idan misali dangane da hatta haƙƙoƙin da ya shafi tsakaninta da Ubangijinta, wato wasu al'amura da Allah Ta'ala ya ce ta yi, ya mata umarni da yin su, wanda yake sakamakon jahilcinmu da abin ne kuma ya sa muke ga kamar yanzu wani umarni ne Allah Ta'ala ya umarce mu mu yi.
Na'am. Na'am.
Alhali inda mun san haƙiƙanin falsafa da hadafi da fa'idar cikin wannan umarni ɗin, za mu ga cewa luɗufi ne ma da ni'ima ta Allah Ta'ala gare mu.
Mm.
Saboda me? Saboda fa'idar abin gare mu zai koma. To saboda haka ne ma za ka ga cewa misali Allah Ta'ala ya ce mace ta sa hijabi a wajen namijin da ba muharraminta ba.
Mm.
Amma menene kamar wajajenmu, ɗaya daga cikin ko in ce babbar matsalar da muke fama da shi akwai matsala ta talauci da aka sanya al'umma a ciki.
Na'am. Na'am.
To sakamakon wannan sai ka ga saboda sai ka ga gurin mahallin zama ba kowa yake da shi mallakin kansa ba.
Na'am.
Za ka ga ana gidan haya ne ana tare da wasu mazaje ɗin ko kuma an haɗu ba dai irin kowa da ɓangaren shi ba. To saboda haka ana musharaka ko kuma mace tana aiki bata ma sani ba namijin da ba muharraminta ba zai shigo.
Na'am. Mm.
Saboda shi ma nan gidan yake suna tare suna rayuwa.
Na'am.
To amma saboda me? Saboda mace bata san wannan girman da take da shi ko kuma bata ɗauki kanta a wannan insan ɗin ba, ta ɗauki kanta akan a jinsi ɗin nan cewa ita mace mai rauni ce.
A juz'i. A jinsi, na'am.
Saboda haka za ka ga idan namiji wato in mai gidanta bai ɗinka mata hijabin da za ta zauna a cikin gida ta yi aiki saboda ta rufe jikinta daga namijin da ba muharraminta ba, ita ko da tana da halin da za ta yi wannan hijabi ɗin ba za ta yi ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda za ta ce ai bai siya ba shikenan, tunda bai siya ba kamar bai damu ba ne da ni wani namijin ma ya gani, yauwa.
Na'am. Bai damu da ta saka ba. Na'am, na'am.
Saboda haka shikenan. Alhali kuma in da ai ankon biki ko ba ta da shi za ta iya matsewa ta yi ƙoƙari ta yi ko bai mata ba. Saboda me? Saboda kar ta fito daban a cikin, yauwa, a cikin wannan jama'a ɗin.
Ko kuma ta ji kunya.
Ko kuma za ta iya wani ƙoƙarin a sallah tare da suna da suturar da za su sa ba wai an rasa ba misali ko a 'ya'ya, amma za ta iya ƙoƙari ko ya ne ko bashi ta ci ta ɗinki a 'ya'yan ko a kanta ko misali musamman dai a 'ya'ya ko da a ce ba a samu mai gidan yayi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ban aka zo ta ɓangaren ibada, haƙƙinta da Allah Ta'ala ya ce ta sanya hijabi saboda bai siya ba, ba za ta siya ba.
Sai a jira. Na'am.
Sai dai ta bar kanta wani namijin ya ganta da ba muharraminta ba. Ta ƙwammace ta yi zunubi, ta yi ma'asiya, ta saɓa wa Ubangijinta akan ta cire kuɗin ta sai wannan hijabin.
Na'am. Ta ƙwammace kuma halau ta ji kunyar Ubangijinta da ta ji kunyar mutane.
Yawwa, yawwa sosai.
Na'am.
To amma duk me ya kawo shine akan ɗaukanta na wannan jinsi ɗin, tunda ita mace ce a ƙarƙashin namiji take, to tunda bai mata ba shikenan ai bai damu ba ne. Alhali wannan gurin haƙƙinki ne ya miki, amma fa kuma haƙƙinki ne a wajen Ubangiji dole za ki amsa in baki sa ɗin nan ba.
Na'am.
Haƙƙi ne tsakaninki da Ubangijinki da ya ce ki sa, wanda yake da a ce kin san fa'idarsa ko ana miki mene ba za ki iya cire hijabin ba. Wanda yake in muka duba bayin Allah mataye manya da suka gabata wanda suka san haka ɗin ko yaya ne suna ƙoƙarin.
Na'am. Kuma duk da yake sun san su a wannan lokacin sun san mazajen hakkinsu ne da su ɗinka musu. Amma idan ba su da yadda za su yi, su kuma suna da shi ɗin za su ɗinka wa kansu domin su suturce jikinsu, yauwa su samu wannan tsira da rabauta ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yawwa sosai. Aha. Sosai. To yauwa in muka duba ashe a nan wannan aya baya da ta nan janibi wato ta nan ɓangaren shi ma tana koya mana wata nukta mai girma wanda yake ita mace idan ta san kanta ita ma ba za ta tsaya ta bari a batta a baya ba abin nufi.
Na'am. Na'am, na'am.
Saboda abin muka duba kamar wata.
Kuma kamar yadda kika faɗa a yanzu ma a ayar Ƙur'ani tana cewa ba wai kaɗai ta ware kaɗai mata mumine ne za a yi abun koyi ba, ta ce gaba ɗaya mumine kenan kin gani ba maza ba mata.
Aha, aha.
Duka kenan mu kenan mata idan muka gyara kan muka gyara fitirar mu ashe kenan har mazan ma za su yi koyi gare mu.
Sosai. Ahsan. Wato mace za ta iya taka wata rawa wanda hatta namijin da aka ce arjalu qawwamuna 'alan nisa ta zama masa abar koyi.
Alan nisa, na'am. Na'am.
To ashe in muka duba yana da kyau lalle ya zama mu yi dukka sosai dangane da Kasantuwar mu mu mata ɗin da kuma kasantuwar mu cewa mu mutane ne, wanda yake wannan sharafa ɗin ta haɗe.
Na'am.
To idan muka dawo kuma dangane da abin da muke magana a kai shine, to yanzu nan kamar yadda muka sani, duk mutumin da ya zama nagari har Allah ta'ala, wato har ya kai matsayin da Allah ta'ala zai ce shi abin koyi ne ga bayinsa, mun san cewa abu ne wato yaƙinan ba shakka ba kokwanto a kai, sakamakon wa'annan bayi ɗin ina ne. Wato mun san dai cewa a su sakamakon su aljanna ne, ko kuma in ce makomarsu aljanna ce, wanda yake mun san kuma baya da wannan akwai har yanzu sakamako wanda ya fi aljanna har yanzu.
Na'am.
To amma idan muka je ga ya za mu yi mu kau da wannan maganganu guda biyu, nan an ce gashi haka Sayyida Zahra ita ma an ce, to za mu ga akwai hadisi da ya zo, ko in ce hadisai da dama ma akan falalar Sayyida Zahra da kuma akan bayani akan cewa ita Sayyida Zahra ko wace ce ita. In muka ɗauko misali kamar hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake cewa ita Sayyida Zahra sayyidatu nisa'i ahlil janna ce, cewa ita shugabar matan aljanna ce ko?
Na'am. Na'am.
To ashe in muka duba a nan Sayyida, a nan an ce Sayyida Maryam da Asiya wannan aban koyi ne ga muminan duniya, wannan duniya ɗin.
Abin koyi ne. Na'am.
Sayyida Zahra kuma an ce ita shugabar matan aljanna ne. To dangane da shi wannan hadisi ɗin, ya zo cewa an tambayi Imam Sadiq alaihi salam dangane da wannan hadisi ɗin cewa abin da ake nufi, ko kuma wannan hadisin da aka samo daga manzo Allah da yake cewa Sayyida Zahra shugabar matan aljanna ne, yana nufin cewa Sayyida Zahra ita abar koyi ne ga matan zamanin ta kawai, ko me ake nufi?
A'a.
Sai Imam Sadiq yake cewa, ya ce a'a, ya ce macen da ta kasance abar koyi ga matan zamanin ta kawai ita ce Sayyida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa.
Annabi Isa. Na'am.
Amma ita Sayyida Zahra shugaban matan aljanna ne.
Matan.
To ashe in muka duba a nan me za mu gane?
Na'am.
Za mu ɗauki cewa, ko in ce za mu fahimci cewa ita Sayyida Maryam da Asiya matar Fir'auna sun kasance abin koyi ne ga matan duniya, ko in ce ga muminan duniya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce mana.
Na'am.
Sannan matsayinsu kamar yadda muka ce, tunda shi ɗan adam sakamakon an halicce shi ne ɓangare guda biyu, wato abin nufi ya haɗu ne gangar jiki da ruhi.
Ruhi.
Sannan kamar yadda yake a rayuwarsa ta wannan duniya ɗin yana da buƙatar wajen zama, wato yana da buƙatar gida, yana da buƙatar inda ɗaki da sauransu. To haka nan a ko da ya bar wannan duniya ɗin ya yi intiƙali ga wata duniya ɗin daban kamar yadda muke da su.
Na'am.
To a can ma haka yana rayuwarsa ta kasance bu'udi biyu ne, wannan ruhin da gangar jiki. Sai dai gangar jikin da wani irin launi, ko kuma in ce ya yake da irin yanayin wannan duniya ɗin, ba da jikin wannan duniya ɗin misali da ya batta ba.
Na'am.
To saboda haka dole a rayuwarsa yana da buƙatar guri, ko mu ce yana da buƙatar gida kamar yadda yake da buƙatarsa a wannan duniya ɗin. To saboda haka ne ma da mu ga cewa Allah ta'ala yana bishara a bayinsa cewa in suka zama nagari akwai suna da aljanna, suna da waye da sauransu, ni'imomin aljanna, abinci da waye da waye.
Na'am. Na'am.
Wanda yake in muka duba kamar waɗannan sun shafi janibin abin da ya shafi wannan gangar jiki ɗin ne.
Na'am.
To saboda haka su ma ita ma Sayyida Maryam da Asiya matar Fir'auna suna da wannan buƙata ɗin ko? To saboda haka mun san makomarsu, ko mu ce suna da gida a aljanna. To idan aka ce yanzu ga wani guri da al'umma suke rayuwa, to mun san dai cewa wannan al'umma ɗin dole ne kowa ya zama yana da darajarsa da matsayinsa daidai gwargwadon ƙoƙarinsa da daidai gwargwadon zarfiyarsa, yauwa zarfiyarsa da ƙoƙarinsa da a bashi wannan matsayi ɗin ko?
Daidai da gwargwadon aikinsa. Na'am. Na'am.
To su Sayyida Maryam mun san suna aljanna.
Kuma an ba su.
Yauwa. To amma a can ma ashe akwai sarauta. Sai aka ce ita Sayyida Zahra ita ce shugaba ta matan aljanna gaba ɗaya.
To kenan ita ma shugabarsu ce.
Yawwa.
Na'am.
To ashe a nan magana za ta fita mana cewa ita Sayyida Zahra Ba ma kawai shugaba, duk a wani hadisin yana cewa wannan shugabar matan duniya. Sannan a wani gu a ce Sayyida Zahra shugaban matan aljanna. To ashe ita Sayyida Zahra kama daga wannan duniya tamu zuwa ga waccan duniya, ko mu ce rayuwa ta abadi gaba ɗaya, ita Sayyida Zahra shugaba ce ta matan duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce shugaba ne ta mata gaba ɗaya.
har ga
Wanda yake matan kama a wannan rayuwar wannan duniyan ne, ko kuma a rayuwar wata duniya da za a tafi, wato kama barzahu ne ko kuma kiyama wanda za a tafi aljanna in an kasance akan tafarki mai kyau. To ashe wannan yana nuna mana cewa Sayyida Zahra duk wato duk wata mace mai daraja, duk irin darajar da matsayin da ta taka ta isa a wajen Allah Ta'ala, to a ƙasan Sayyida Zahra take. Ita Sayyida Zahra ta kasance ita ce ƙololuwa wanda yake in muka duba za mu iya cewa hatta su Sayyida Maryam da Asiya ɗin ma a bisa wannan ruwaya da muka ji zai nuna mana cewa ta kasance a bar koyi gare su. To ashe za mu ga cewa a shi haɗa wannan magana akan cewa Sayyida Zahra da Sayyida Maryam da Asiya da aka ce duk abun koyi ne, to abu ne da yake a fili ba shi da wani duhu a ciki, wanda yake gaba ɗayansu sun kasance ko kuma in ce Sayyida Zahra ita ce ta kasance a samansu gaba ɗaya.
Na'am, to malama muna godiya da yadda kika amsa mana wannan tambayar kuma kika buɗar mana da shi yadda muka za mu gane. To a haka muke cewa da yake ba mu da isasshen lokaci. Insha Allah za mu yi miki sallama sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ke.
To insha Allah.
Insha Allah. Masu kallon mu duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku. A madadin malamar tamu ni da na gabatar muku shirin Nusaiba Muhammad Sunusi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.